Masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a halin yanzu kai tsaye a cikin shirin Mujallar Kannywood akan Muradi TV. Sunana Ricky Ultra, nake gabatar da wannan shirin a halin yanzu, a inda nake cewa ku biyo mu kai tsaye a inda za mu kawo muku abubuwan da ke wakana a cikin masana'antar fina-finai, wato Kannywood.
Muradi TV.
Har yanzu kuna kallon shirin Mujallar Kannywood akan Muradi TV. A kwanakin baya tabbas mun kawo muku labarin cewa akwai karramawa na musamman da za a yi a can jihar Eko mai taken City People's Award. To tabbas an yi wannan karramawar a inda aka samu manyan-manyan gwaraza waɗanda aka karrama a ɓangaren masana'antar Kannywood na fina-finai kuwa. Waɗanda suka fito gwaraza a cikin wannan karramawa da aka yi sun ƙunshi Aminu Sharif Momo, a inda Aminu Sharif Momo ya lashe kyautar Best Kannywood Actor of the Year. Hajara Isa ita ma ta lashe kyautar a inda ta fito Best, ko in ce Most Promising Kannywood Actress of the Year. Ali Nuhu an ba shi kambu na musamman as Lifetime Achievement Award of the Year. Ahmed Ali Nuhu ya lashe kyautar a matsayin Kannywood Best Kid Actor of the Year. Umar M. Sharif shi ma ya samu kambu na musamman a inda aka karrama shi a matsayin Most Promising Actor in Kannywood. Rashida Labo ita ma ta samu kyauta a inda aka karrama ta a matsayin Best Actress in Kannywood Series. Sani Sule shi ma ya samu kyauta na musamman a inda aka karrama shi a mazaunin wato Best Producer in Kannywood. Maryam Aliyu ita ma ta samu kambu na musamman a inda ta samu kyauta a mazaunin New Actress. Kamal S. Alkali shi ya lashe kyautar Best Kannywood Director of the Year. To, a halin yanzu muna farin ciki ga wa'inda suka samu wannan kambun na City People's Award. Ku ci gaba da kallon mu kai tsaye akan Mujallar Kannywood akan Muradi TV.
Muradi TV.
Ali Nuhu a halin yanzu yana a kan set a garin Ilorin, a inda yake shirin fitowa a wani sabon fim wanda shahararren mai bada umarni a cikin fina-finan Nollywood, wato Kunle Afolayan, yake so za su yi aikin tare. Sunan wannan fim ɗin mai taken Diamond in the Sky yana ƙunshe da manyan-manyan jarumai irin su Joke Silva, Bimbo Akintola, Toyin Abraham da dai sauransu. Wanda zai shirya wannan fim ɗin ba wani ba illa Femi Adebayo Salami. Ku kasance tare da Mujallar Kannywood akan Muradi TV a inda za mu kawo muku abubuwan da za su wakana kai tsaye a cikin wannan sabon fim ɗin da Ali Nuhu zai fito mai taken Diamond in the Sky.
Muradi TV.
Har yanzu kuna kallon shirin Mujallar Kannywood akan Muradi TV. Shahararren mai bada umarni a cikin masana'antar Kannywood, wato Yasin Awal, wani sabon fim mai taken Ruwan Dare. Ruwan Dare sabon fim ne tabbas wanda mu karan kanmu jira muke da mu ga me zai wakana a cikin wannan fim ɗin, a inda yake kunshe da jarumai irin su Rabiu Rikadawa, Sadiq Sani Sadiq, tabbas mun gan shi a set ɗin amma ba mu san ko zai fito a cikin wannan fim ɗin ba. Sa'an nan kuwa da Jamila Nagudu da dai sauran manyan-manyan jarumai waɗanda za su fito a cikin wannan fim ɗin mai taken Ruwan Dare.
Muradi TV.
Har yanzu a cikin masana'antar Kannywood, Hadiza Gabon ta nuna baƙin cikinta da kuma ƙuncinta yayin da wani ke amfani da sunanta akan shafin sada zumunci na Instagram. Ga abin da ta rubuta akan shafinta na Instagram a inda ta mai da martani take cewa Allah zai saka mun kuma ya tona muku asiri insha Allah. Keep using my name, matsiyata. To tabbas kun san cewa akwai manyan-manyan jarumai da kuma mawaƙa waɗanda suke ta ƙorafi a da a inda mutane ke amfani da sunayensu domin cutar da al'umma ko kuwa cin zarafinsu ko makamancin haka. To a halin yanzu dai ba abin da za mu iya cewa sai don ko mu ce ku ci gaba da kallon mu akan Mujallar Kannywood akan Muradi TV. Kada ku manta za ku iya ziyartar sabon shafinmu wato a Kan www.muraditv.com.ng domin ku samu daman kallon shirye-shiryen da za mu kawo muku wa'inda zai ƙayatar da ku a wannan dakalin. Sa'an nan kada ya ku manta, za ku iya saukar da application ɗinmu har yanzu daga Google Play Store da Amazon Store, ku neme mu kai tsaye akan Muradi TV.
Muradi TV.
A cikin shirinmu na yau tabbas muna da labarai waɗanda zai ƙayatar da ku, domin duk abin da kuka san cewa yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood, babu shirin da zai kawo muku abubuwan daki-daki illa wannan shirin mai taken Mujallar Kannywood akan Muradi TV. Mashirin shirin Kukan Kurciya, wato Sani Sule Suleiman, a halin yanzu yana fama da rashin lafiya a inda yake kwance a gadon asibiti. So muke al'umma ga baki ɗaya a taya shi da addu'a, Allah ya ba shi lafiya, sa'an nan ya zamto cewa wannan kafara ne a gare shi. Amin.
Muradi TV.
A nan zan dasa aya a cikin shirin, amma kamun in dasa aya ga hotonmu a yau. A madadin ni da abokan aikina nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a nan gaba a cikin shirin Mujallar Kannywood akan Muradi TV. Sunana Ricky Ultra, ban bar ku ba kuma kar ku bar mu a halin yanzu a cikin shirin Mujallar Kannywood akan Muradi TV.